الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب من لبد رأسه، أليس كذلك؟ Babin da ya zo na bayanin hukuncin babin da ya zo na wanda ya damfarar da gashinsa. Damfarar da gashi shine za a je aikin haji, in ka bar gashinka haka da duk abin da ya zo shi ya ɗauki datti. To akwai wani madda da suke sawa, magani ne da ake sakawa, shi gashin ya tsaya haka nan, duk abin da ya zo kan shi kura ne ma zai wuce, ba zai tattara datti ba. Shine talbidun ra'as kenan. An fahimta? Eh? An fahimci menene talbidin ra'as? Gashin tunda aka yi kabbara, tunda aka yi harama, sai lokacin da aka warware. To gashin yana nan haka zai ɗauki kura da datti da menene. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin da zaka ce yanzu kamar mai ko shampu ko wani abin da zai sa gashin sai ya tsaya haka nan mikakken shi, baya abin da takure ba zai ɗauki datti ba ko kura ko menene. Shine ma'ana talbidun ra'as kenan. Ya fito fili ko bai fito fili ba? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن ابن عمر أن حفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: قلت أنا حفصة الله إكرمت داتتي نتي يا رسول الله، يا من الله صلى الله عليه وسلم، ما شأن الناس حلوا ولم تحل أنت من عمرتك؟ Me yasa mutane duk sun warware umuransu, kai baka kwance umuranka ba? Kala sai ce inni labbattu ra'si, ni na gyara gashin kaina, na dan farar da gashin ya tsaya a miki, ba zai tattakure ba, zai abin nan ba. Wa qallattu hadi, kuma na yi hadaya ta rataye, na rataye abin da ake rataya ma hadaya, kuma ma'ana na shigo da hadaya kenan. Fala uhillu hatta anhara, ba zan kwance ba har sai ranan sallah. To ni zan mana an yi mai kenan, manzo Allah ya yi mai kenan, kirani kenan ko alaysa kazalik? To su kuma nasu ya zama tamattu'i kenan. قال حدثنا أحمد بن عمرو بن السرح المصري قال أنبأنا عبد الله بن وهب قال أنبأنا يونس عن ابن شهاب عن سالم عن أبيه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يحل ملبدا. Naji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana labbaik Allahumma labbaik, halin kasancewarsa ya dan farar da gashinsa. Babu zabhi, babin da ya zo na yanka ranar sallah kenan. قال حدثنا علي بن محمد وعمر بن عبد الله قال حدثنا وكيع قال حدثنا أسامة بن زيد عن عطاء عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: منى كلها منحر. Filin farfajiyar Mina duk inda ka yanka dabba ka ko ka soke rakumin ka duk yayi. Wa kullu fijaji makkata tariqun wa manhar, duk lunguna, duk hanyoyin Makka inda ka bi kauce yayi, in kuma ka yanka dabba ka tayi a cikin Makka ne. Wa kullu Arafa mawqifun, duk faɗin Arafa wajen tsayuwa ne, duk inda ka tsaya a tsayuwar ka tayi. Wa kullu Muzdalifa mawqifun, haka Muzdalifa duk inda ka je tun daga barinka Arfa, duk inda ka shiga cikin farfajiyar Muzdalifa inda ka tsaya wannan ka kwana wajen yayi mawqifin ya ce ko. Babu man qaddama nuskan qabla nuski, babin da ya zo na aikin ranar sallah sun hada da jifa da aski ko saisaye ko da wafil ifada ko yanka ko menene, rannan ne ake ayyuka da yawa a wannan ranar. To a tsare suke ko in ka gabatar da wani kan wani sai an gyara ko aikin ka yayi.
Shine za a ji abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, don ba zai taba yiwuwa al'umman duniya duk su haɗu wajen duk ilimin su ya zo daidai, a yi jifa, a je a yi wannan, a je a yi wannan, a je a yi wannan ba. A'a, wani zai gabatar da jifa, wani zai gabatar da aski, wani zai gabatar da tawafi, wani zai gabatar da yanka, sa'an nan yayi waɗansu daga bayan shi. Yaya aikin su yake, yayi koko a'a? Shine rannan ake ta tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس قال، ya ce an karbo daga sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa da, ya ce ma su ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama amman qaddama shay'an qabla shay'in illa yulqi bi yadayhi kiltayhima la haraja, la haraja, haka yake ki fada, la haraja, la haraja, sallallahu alaihi wa sallama. Amman qaddama shay'an qabla shay'in, shay'an qabla shay'in, ma'ana duk abin da aka gabatar kafin wani aikin ka yayi. قال حدثنا أبو بكر بن ابن خلف قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا يزيد بن زريع عن خالد الحذاء عن عكرمة عن ابن عباس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل يوم منى فيقول، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ranan Mina ana tambayarsa sai ya ce la haraja, la haraja, ba laifi, ba laifi. Fa atahu rajulun fa qala, sai wani Alhaji ya zo ya ce halaqtu qabla an azbaha, na yi aski kafin na yanka a bar yankata. Qala la haraja, ya ce ba laifi. Qala ramaitu ba'da ma amsaitu, wani shi ya manzo Allah bai jifa ba sai da yamma. Qala la haraja, ya ce babu laifi. Sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan ranar ita ce ranar la haraja, la haraja, la haraja. قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن عيسى بن طلحة عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عمن ذبح قبل أن يحلق أو حلق قبل أن يذبح قال لا حرج. Aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sai da yanka tukun ya aski, ko wani sai da ya aski tukun ya yanka, ya ce duk babu laifi, aiki yayi. قال حدثنا هارون ابن سعيد المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني أسامة بن زيد قال حدثني عطاء بن أبي رباح أنه سمع جابر بن عبد الله يقول قعد رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنى، ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna a Mina yawman nahari, ranan sallah kenan, ranan babban sallah kenan. Linnas, ya zauna wa mutane, kowa ya zo ya tambayi abin da yake so. Faja'ahu rajulun faqala, sai wani mutum ya zo ya ce ya rasulullah inni halaqtu qabla an azbaha, ya manzon Allah na yi aski kafin na yanka bar yankata. Qala la haraja, ya ce je ka babu laifi. Thumma ja'ahu akharu faqala, sannan kuma wani ya zo ya ce ya rasulullah inni nahartu qabla an armiya, ya ce ya manzo Allah na soke dabbata ko na yanka bar yankata kafin na je na yi mai jifa. Qala la haraja, manzo Allah ce babu laifi, ya kai daidai. Fama su ila yawma idhin an shay'in quddima qabla shay'in illa qala la haraj, ya ce babu wani abin da aka tambaye shi rannan an gabatar da wannan kafin wannan, sai dai sai ce babu laifi, babu laifi. Ma'ana in aka ce babu laifi ai yayi daidai kenan ko. Babu ramyil jimari ayyamat tashrik, babin da ya zo ayyamat tashrik, rane kun yayyane ranan da ake shimfida ake shanye nama kenan bayan sallah da kwana 2 ko 3 kenan, su ne ayyamat tashrik. To yaushe ake jifa, yaya ake yi? قال حدثنا حرملة بن يحيى المصري قال حدثنا عبد الله بن وهب قال حدثنا ابن جريج عن أبي الزبير عن جابر قال، يتي سيدنا جابر رضي الله عنه يتي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم رمى جمرة العقبة ضحى، ya ce na ga manzon Allah ya yi jifan jamratul Aqaba lokacin walha. Wa amma ba'da zalika, amma bayan Jamratul Aqaba, mana jamratul Aqaba, yaushe ake yin jamratul Aqaba? Eh, ranar sallah. To amma bayan haka sauran jifan da ake yi sai ce fa ba'da zawali shams, bayan zawali kenan. Yadda nassin kenan ya zo. In kana son kasancewa za a iya mutane sassauci ko ba zai yiwu ba, sai ka bi ka tattara hadisan da suka zo cikin hukuncin jifa, ka auna su, ka karanta su, ka darrasa su, ka gani wajabci ne ko abu ne da aka ga yafi ake yi. To daga nan za ka iya fitowa da cewa babu sassauci ranar sallah in an yi ranar lokacin wurda ya yi, amma bayan ranar sallah sai azhar ta shiga, zai rana ta kauce. To in kuma ka tattara hadisan ka karanta su baki ɗaya, ka gamsu cewa waɗannan hadisan za su iya karɓan tawili cewa da aka ce kar a yi sai bayan zawali ɗin nan abu ne da ya fi, za a iya yi kafin zawali, za a yi a cikin dare, za a yi baki duk wannan ba za ka iya yin magana akan ilimi ba sai ka har hada hadisan baki ɗaya, ka darrasa su, ka karanta su, sannan ka fitar da hukunci. An fahimta? قال حدثنا جبارة ابن المغلس قال حدثنا إبراهيم بن عثمان بن أبي شيبة أبو شيبة عن الحكم عن مقسم عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم كان يرمي الجمار إذا زالت الشمس. منظر الله kasance yana jifa in rana ta kauce daga tsakiyar sama. Qadra ma idza faraga min ramihi sallar zuhur, gwargwadon in ya gama ta inda in ya gama jifarsa sai sallar azhar. Yaushe kenan ake yi? Wannan hadisin da ifi ne. To da haka zaka tattara hadisan sai kaga wannan na wajabci ne ko kuwa na wannan na afdaliya ne. Na hadisin na makaranta farko me ya ce? Wa amma ba da zalika fa ba da zawali shams. Zaka manzo Allah ya jifa ranar sallah a lokacin walha, amma bayan haka shi zawali yayi tukun yake jifa. Wannan wajabci ne ko kuwa afdaliya ne? Sa'annan kuma hadisin da ya zo baya, ko da yake bayan wannan, ko da yake hadisin da'ifi ne, ya ce Abdullah dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance na jifa idza zalati shams, in rana ta kauce daga tsakiya. Qadra ma idza faraga min ramihi sallar zuhur, gwargwadon inda ta inda in ya gama jifar sai sallar azhar. Ma'ana sai azhar ya shiga ake sallah kenan, ko dab da shigan azhar kenan. Haka ce zawali, in aka samu zawali azhar yayi mai kenan, azhar ta shiga kenan ko. To haka zaka iya karanta hadisan sai kai istinbati, wannan manzo Allah haka yake yi, to haka yake yi a alal wujub. In ba haka ai ranan sallah ga abin da yanda manzon Allah ya sai da yi wannan, sannan yi wannan, sannan yi wannan, sai ba haka ba ne ba. Amma in aka zo aka ce mishi an akasa, sai ce me? Yace babu laifi. Dan fahimta? Ai kar ka yi magana sai ka bi hadisan duk abin da Ibn Majah ya kawo, abin da wani ya kawo, ka tattara hadisan, in sun yi hadisai nawa ne, ka karanta su duk baki ɗaya. To shine zaka iya tsoma baki a cikin maganan malamai. Amma kana makiyaci ba za ka iya ka karanta su ba ma, ba za ka tattara su ba, sannan sai abin da ga dama sai ka faɗa, to shi ya haifar da barna da ake ciki. Babul khutbati yawman nahari, babin da ya zo na khutba ranar sallah sallallahu alaihi wa sallama da yi. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وهناد بن السري قال حدثنا أبو الأحوص عن شبيب بن غرقدة عن سليمان بن عمرو بن الأحوص عن أبيه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حجة الوداع. Yace na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a cikin hajjin bankwana, ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane jama'a, ala ku shaurara, ayyi yawmin ahram, wace rana ce tafi alfarma? Salasa marrati yana tambaya wace rana ce tafi alfarma, wace rana ce tafi alfarma, wace rana ce tafi alfarma? Qalu yawmul Hajj akbar, suka ce yawmul Hajj akbar, ranan babban sallah kenan. Qala, sa'an nan sai manzo Allah ce fa inna dima'akum, tabbas lallai babu ko shakka jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, wa a'radakum, da mutuncinku, bainakum haramun, haramun ne tsakaninku, Kada wani ya taba dukiyar wani. Haramun ne ka taba dukiyar kowane ne, ko da kafiri ne, haramun ne. Ka hurmati yaumikum hadha, kaman alfarman yau ranar sallah, fi shaharikum hadha, a cikin watan Zulhajj, fi baladikum hadha, a cikin ƙasar Makka. Haramci nawa kenan? Alfarma nawa kenan ya haɗu? Uku kenan. To fa inna dima'akum wa amwalakum. Wanne ne amwalakum? Dukiyarku. Me ake nufi da dukiyarku? Manomi ya yi noma, kuma ɗinki ya ɗinki, kowane ya ɗinki, shine amwalakum, ko kuwa har kuɗin gwamnati yana shiga a ciki? Eh, amwalakum, amwalakum, dukiyarku. Shin abin da ake aiko ma kasa ko state ko local government, dukiyar da ake aikowa na a kula da al'amarin mutane, dukiyarsu ce, in an taba ya shiga cikin wannan hukunci? Eh? Ya shiga? Ta wace ƙofa?
Saboda al'umma aka turo ta a yi musu ayyukansu da ya shafe su.
Ma'ana kasancewan gwamna shine shugaban al'umman, dukiyar ba tasa bace ita shi kadai ba? Eh? Yaya wannan ɓangaren suna da magana? Dukiyarsa ce ko dukiyar al'umma ce? Eh? Ta al'umma ce. In ya taba fiye da abin da ya halatta masa, yayi ne?
Ya wuce iyaka.
Ya wuce iyaka. To shi yasa ba wanda zai hau wannan kujeran ya sauka ya zauna lafiya ya samu kwanciyar hankali. Zaka iya samun mulkin da zaka yi, zaka tara dukiyarka, amma kafin ka mutu ko kana sauka kan wannan kujeran, kai da kaskanci da wulakanci kenan duk dukiyar da ka tara. Allah ba zai taba sa ma kwanciyar hankali ba, kowane ne. Saboda kai ne aka dora zaka kula da jinin mutane, mutunci su, dukiyarsu. To sai zama na kai kadai ake kare jininka, sauran al'umma suna halaka, ba abin da ya ma zafi. Ya shafe, za a tambaye ka kuma za a tambaye ka ba? Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Ina mana wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi? Kowa za a tambaye shi abin da aka bashi kiwo. Tambayar me za a yi? Lafiyarsu, jininsu, dukiyarsu, mutuncinsu, addininsu. Ba zai taba yiwuwa kai ka zauna lafiya su suna cikin firgici ba. Ba zai taba yiwuwa ƙarfin gwamnati duk gidan wane ne da wane ne ake karewa ba, al'umma duk ta shiga wahala. Wallahi tallahi Allah zai ma hisabi ko wane ne kai. In kana so ka shiga mulkin ko kar ka shiga, kai zaman ka. Eh, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban talikai tun daga duniya har lahira. Ba haka ba ne ba? Ana zaune Madina, sai Madina ta girgiza, aka ji ƙara, kowa ya firgice. Manzon Allah ne farkon wanda ya fita ya je gama da wannan abin ya dawo. Yana dawowa, wannan matarsa ta sako shi ya taso, wannan shi ya samu dama ya fito. Manzon Allah ce kowa ya je ya zauna ya huta, kada ku firgita, kada ku razana, an gama da wannan abin. To yanzu matsala ta tashi, suwa take riska? Talakawa. Gidan shugaban kasa, gidan gwamna, gidan chairman local government, gidan manyan wane ne da wane, duk za a kare jami'an tsaro, tsaro ne a tsare su. Talakawa ƙofa ko uku. To shi yasa duk wanda ya ce maka ya zauna wannan kujeran yana jin daɗin rayuwa, wallahi tallahi ƙarya yake maka. Ko ya ɓoye, ƙarya yake maka. Ka duba waɗanda suka sassauka mana, ka duba waɗanda suka sassauka. Allah ba zai taɓa saka maka kwanciyar hankali ba. Ka tuzartar da dukiyar al'umma, jininsu, rayuwarsu, saboda kai da 'ya'yanka kaɗai ku ji daɗi. Ku je Ingila, ka kai su Ingila, ka kai su Dubai, ka kai su menene da menene, duk inda za ku kai su, saboda me? Su ji daɗi. To al'ummar da aka ɗora ka ana baka dukiya, alawas da albashi da kome ne, ka kula da su, mai kai musu? Saboda ɗanka, ‘ya'yanka da matanka aka baka wannan kujerar? Duk wanda ya hau wannan kujerar, ina ruwan shi ma da albashinsa, komai an ɗauke masa, ba haka ba ne ba? Saboda yayi mai An ɗauke maka komai, aka saka maka kayan jin daɗi saboda ka ƙara jin daɗi ko saboda ka samu daman kulawa da mai al'umma. Ala, manzo Allah ci gaba da cewa ku shaurara, la yajni janin illa ala nafsihi, duk wanda yayi laifi kansa yayi wa. Wala yajni walidun ala waladihi wala mauludun ala walidihi. Da ba zai laifi a dora ma ubansa ba, uba ba zai laifi a dora ma ɗansa ba. Ala, ku shaurara, inna shaytana qad ayisa ayyubada fi baladikum hadha abadan. Shaiɗan ya yanke ƙaunar cewa a bautata masa a cikin wannan kasa ta ku, ƙasar Makka, har abada. Walakin, sai dai cewa istisna kenan. Sayakunu lahu ta'atun fi ba'd ma tahtaqiruna min a'malikum. Sai dai zai samu ana masa biyayya cikin waɗansu abubuwa da kuke renawa da su a cikin ayyukanku. Kamar me da me kenan? Abubuwan da ake renawa da su cikin ayyukan bayi, to sai ga shaidan ake bi a cikin waɗannan abubuwa. Kamar me da me kenan? Eh? Eh? Daya. Eh? Eh? Riya da me kuma? Eh? Suna da yawa? To za mu fito da su a cikin hadisin da ke gaba insha Allah. Fayar da biha, sai yadda da wannan abubuwa ne kuke renawa da su a cikin ayyukan, sai ga shaidan ake bi, ba Allah ake bi ba a ciki, ba manzon Allah ake bi, shaidan ake bi, kuma ka rena da wannan abin. Shi kuma an ce maka idza aznabta zamban sakiran fala tanzur ila sigari walakin unzur ila man asaita. Kada ka riga ai wannan laifin ƙarami ne, laifin kankani ne, amma wanda ka saba wa shi ma kankani ne, ƙarami ne, shi menene? Ala, ku shaurara, wa kullu dami min dima'il jahiliyyati mawdu'un. Duk wani jini da ake bi na lokacin jahiliya, manzo Allah ce an soke shi daga yau, ba za a bi ba. Da in an kashe ma mutum abu lokacin jahiliya ana bin bashin jini kenan, sai a shekara 40 ana bin bashin jini ko ana yake yake. Wa awwalu ma adau minha damul Harith ibn Abdul Muttalib. Farkon jinin da zan soke ba za a nema ba, ba za mu nema hakkinmu ne, jini ne na Haris ibn Abdul Muttalib, shi kuma Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Haris ibn Abdul Muttalib ɗin nan me yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Baffan sa ne. Kano ba ku da wannan tsari, ba ku tsarin duk dangantakan da ya danganci uba baffa ake ce da shi, wanda ya danganci uwa kuma shine kawo. To na maza kuna iya fitarwa, baffansa ne, kawunsa ne. To in mace ce fa, yar mahaifinka ko kanwa mahaifinka, me a ce me ya ake fada?
Yar mahaifinsa ko a ce.
A ce yar mahaifinsa.
Ai gwaggo ma fullanci.
Ba ku da sunansu. Aron ma ai ba sa ajiye shi inda ya kamata. Ka je ka samu bafilatani, bafilatani na gaskiya, ba dan boko bafilatani ba, ka tambaye shi dangin uba ya ake fada, dangin uwa ya ake fada, to shi ka samu suna a cikin filatanci. Eh? Kana mustardi'an fi Bani Layth faqatalahu Huzayl. Wannan da muke magana shine Haris ibn Abdul Muttalib, an kai shi a shayar da shi a cikin kabilar Larabawa, shi Huzail suka kashe shi. To da su manzon Allah, mutanen Abdul Muttalib suna da hakkin bin wannan jinin kenan. Manzon Allah ce an soke. Duk abin da za ka yi kana farawa ne kanka, daga gidan gwamna za a fara, gidan shugaban kasa za a fara, gidan chairman local government za a fara, sannan a fitan kowa a faɗa masa. To shine ake magana ta gaskiya. Amma kullum ana magana kana zaune dole ka zama wawa ko baka san abin da ake ciki ba. Duk abin da ake faɗa ƙarya ake yi. Mas eh haka abin da yake faruwa kenan. Eh? Ba wanda ya ce kar a biya haraji. Haraji Duk duniya ba inda ba biyan haraji. Abin da aka faɗa shine talakan Najeriya ya zamo lokacin da man fetur ke jin daɗi ana samun kuɗi, talaka ya sani? Yaushe talaka ya san Najeriya tana da mai? Da mai ya faɗi baya kawo kuɗi, talaka kai ka zo ka daura balat ɗinka ko ka zo ka baya haraji a gyara ƙasa. Abin da aka faɗa kawai kenan. Amma haraji ya za a yi? Dole a biya haraji. Duk wanda ka sani Ingila ko Amerika ko shusha yana kowa takalmi ka share ma ka biya kuɗi, ka biya haraji. Amma sun tashi suna sun ga yadda ƙasar take ce an gyara, an gyara, ka biya haraji ƙasar ta tafi haka. Ai mun ce a gyara mana a gani ko wutar lantarki ko wani abu. Duk wanda bai biya haraji ba, ba gwamnati ba gwamna ba, makota za ce dan me zaka yi haka, so kake ka lalata mana al'amari, mita za a yi mishi, ana mishi fada, gwamna na kwance gida ya mana. To amma komai ya zamo daga ƙarya sai ƙarya, babu gaskiya, sai kowa yana shakkan kowa. Kowa ya zamo yana shakkan kowa. Matsala za ta tashi, kana cikin Kano kana ji a gidan rediyo ko kana ji a gidan menene da menene, ka rasa ina za a kai wannan matsalar. A ce gidan gwamna ne, gidan wanda ke kula da wannan ne, talaka sai saura yana kuka yana shan wahala. A ce gwamna ya biya, inda aka kai ne su ce ana bincike, dan ce ana kuma talakawa na kwana da yunwa fa. Kafin a gama bincike wani ya mutu. Me aka binciko masa? Wahala aka binciko masa. A faɗi gaskiya, a yi aiki da gaskiya a gani, kowa sai ya zauna lafiya. Kowa sai ya zauna lafiya. In za a ce haraji, mai girma gwamna zai ce ga haraji na. Allah ya mallaka min kuɗi kafin ma na hau kan kujerar ina da biliyan kaza ko tiriliyan kaza, ga zakata,
Farko.
ga zakata na fitar a baiwa talakawa. Haraji kuma sai a tambayi masu haraji, haraji ya shafi gwamna? Aka ce eh, ya ce ga haraji na. Ko dole, dole, ya za a yi, akan me za ka zauna? Dole kowa ya biya. An fahimta? Me? Me? Ya san ana cire ma gwamna haraji? A duk ma'aikaci ana cire mishi haraji. Duk ma'aikaci ana cire mishi haraji. Amma akwai lokacin da ba a bukatan a ce ai an san ana cire ma ma'aikaci haraji. Sai kamar talakawa za a san duk ma'aikacin federal, ma'aikacin state government. Wata rana a zo a ce ga harajin gwamna an cire. Ga abin da ake cire masa.
Tunda ba kowa ne san ana cirewa.
Dokokin ne aka ce ana cire, wa ya san ana cire mishi? Babu wanda ya sani. Akwai gwamnan da ba shi da biliyoyi da triliyoyi kafin ya hau kujera ma? Wa ya taba fitowa ya ce gashi nan ina mulkin kasan nan, ƙauyen nan ko garin nan, gashi shekara ta kai na yi lissafi na cire zakata kaza a ba talakawa a kai asibiti. Shi yasa ba yadda za a yi ma yadda za a yi ka faɗi magana a hankalin mutane kwanta, sai dai masu goyon ka bayan su faɗa maka, su goyi bayan ka, wanda suke ba sa goya ma baya ko kai gaskiya su suna kareta suna faɗa. Kisa ba ran da za a taba zama lafiya akan wannan tsari da ake tafiya fa. Haka Allah, qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum. Ala wa inna kulla riban min ribal jahiliyyati mawdu'un. Duk wata riba da aka saba ana karɓa, ya zo ya ka bashi bashi zai zo ya biya ka da riba, daga yau manzo Allah ya soki ka bashi kuɗin shi, ba sai ka biya riba din ba. Lakum ru'usu amwalikum, ala wa inna min mawdu'un lakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamuna. Duk wanda ya ba da bashi yana jira zuwa biya shi riba, za baka kuɗin ka ne, ba za baka riba ba. Yau manzo Allah ya soke, shugaban duniya da lahira ya soke wannan, kuma ba wanda ya isa ya hana, kuma da gaske ake yi. Sai dai fara a gida, jinin da muke bi ana soke yau, ba wanda isa ya ce sai an kashe waɗannan mutanen. Wannan an yi ne lokacin jahiliya, yanzu addinin musulunci ya zo ya kafa doka, ya kafa shari'a. Ala ku shaurara, ya ummata hal ballagt, na isar da saƙon, ya ku al'ummata na isar da saƙon. Thalatha marratin qalu na'am, qala allahumma shahad, allahumma shahad, allahumma shahad. Haka ake shugabanci.
Ba su kake kallo ba, su kafi ƙarfin su, kafi su iya dabara, za ka yi musu kaza kaza kaza. Wanda za ka je ka tarar mai cikakken mulki shine kake jin tsoro, to shi yasa za ka yi mulkin ka daidai. Amma wanda kake mallaka, za ka yi dabara ka yaudare su, za ka yi fin ƙarfin su, za ka saye su da kuɗi, za ka yi meye da menene, me za su iya yi maka? Ba abin da za su yi maka. Amma Allah yana kallon ka, za ka je ka tarar da shi. Akwai ranar da za ta taho, duk wanda ka sani duniya Allah ya ce Allah ya bashi mallaka gwargwadon abin da yake mallaka. Fisa al-milk, al-mulk, al-malakut. Al-milk, ka mallaki ko menene, ko da takalminka ne ko hulanka ce. Al-mulk, ka mallaki mai mallaka. Al-malakut, alimul khafaya, wa kadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. To kowa Allah baka mallaka, ko da takalminka ne kana mallaka. Wannan yana mallaka kaza, wannan yana mallaka kaza, wannan yana mallaka kaza. Rana ɗaya za ta zo Allah ya janye mallakan kowa baki ɗaya, ba mai mallaka. Allah ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ba wanda zai daga yatsansa ko ya ce yalla bai na nan. Allah ce lillahi alwahid alqahhar, lillahi alwahid. Kowane ne kai ba wahid ba ne, kai ne na cikon 100 ko 1000. Lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبي عن محمد بن إسحاق عن عبد السلام عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخيف من منى. Manzo Allah ya tsaya a Khaif daga Mina. Faqala, sai ce naddara Allahu imra'an sami'a maqalati faballaghaha. Allah ya haskaka bawon da ya ji maganata, ya rawaito maganata, ya ji ya isar da saƙon da ya jiyo cikin maganata. Fa rubba hamil fiqhin ghairu faqih. So da yawa mutum zai ɗauko ilimin fikihu, amma shi ba malamin fikihu ba ne, zai je ya fara ma wanda yake shi ya san fikihu, shi ya fi shi ba fahimta abin da ke ciki. Wa rubba hamil fiqhin ila man huwa afqahu minhu. So da yawa zaka je makaranta ka ɗauko ilimin fikihu ko ilimin hadisi ko ilimin tafsiri, sai ka je ka ba da labari, wanda kake faɗa ma ya fi ka sanin abin tunda shi aikin fannin sa ne. Thalathun la yughallu alaihinna qalbu mu'minin. Abubuwa guda uku ba a yaudara, khiyana ba ta shiga ciki in mutum ya zamo mumini. Kawai zai zo daga baya. Ma'ana mu'mini baya bari abubuwa guda uku nan wani abu ya fitar da shi a cikin zuciyarsu. Ikhlasul amali lillah, yin aiki tsakaninka da Allah. Ina mana ikhlasul amali lillah? Kai aiki saboda Allah, baka bukatan wani abu ko na duniya ko lahira, saboda Allah kaɗai kai. An fahimta? In kai wannan shine kadai kai saboda Allah, ikhlasin manyan bayan Allah kenan. Wan nasihatu liwalatil muslimina, da kuma nasiha. Idan ma nan nasiha, ikhlasi na shugabannin musulmai, ka faɗa masa gaskiya, kada ka ci mutuncinsa, kada ka yi hasadarsa, kada ka ga don yana samun kuɗi ko kada ka kaza kaza kaza, a'a, kaza da kaza da kaza, abin da ake so kenan. Shine ce ikhlasu an-nasihatu liwulatil muslimina wa luzumu jama'atihim, da lazimtar jama'ar musulmai. Kada ka fita cikin jama'ar musulmai. Fa inna da'awatahum tuhitu min wara'ihim, saboda addu'an musulmai tana kewaye da su ta bayan su baki ɗaya. Ma'ana ka shiga cikin jama'an musulmai, ko mutum ɗaya addu'a Allah zai saka ka a ciki. Amma in ka fita ciki, duk addu'o'in da musulmai suka yi, annaba da manzannai, rabbi firli wal walidai walil mu'minin, duk ba za ka shiga ciki ba. Amma in kana cikin jama'ar musulmai, tare da su kake, a masallacin su ne, a kasuwa, komai na musulunci kake yi, to ka shiga cikin jama'ar musulmai kenan. Addu'an su tuhitu min wara'ihim. Tun daga farkon mumini, musulmin da ya roki Allah ya ce ya hada da musulmai da muminai, kai ma musulmi ne, mumini ne, zaka shiga ciki. Duk sa'an da musulmi ya yi addu'a, ya sallah, ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, To kai ma kana cikin wannan addu'a ta shafe ka. Amma in ka fita ciki saboda neman mulki ko neman kuɗi ko koyon turawa ko wani menene da menene, addinin bai shafe ka ba, wallahi wannan abin ba zai same ka ba. Wan nasihatu liwalatil muslimina, yaya nasiha zai zamo ma wulatil muslimina? Yaya zai zamo ikhlasul amali lillah? Aikin da aka baka kai ɗin nan kana yi ne saboda Allah, ba kana kare aikin ko gwamnati ko wane saboda kai abubuwan da kake samu a ciki ba ne. Kana kan kujera kana samun kuɗi, ba kana goyon bayan gwamna ne ko shugaban kasa ko chairman na local government ko manyan unguwa ko wane ne ko malamin ka ko wane ne. A'a, kana yi ne saboda Allah, ba saboda maslahan da kai kake samu ba. Shine abubuwan da kuke renawa da su, shedan ya yadda ya batar da ku akan waɗannan abubuwa. An fahimta? Ko da yana baka albashin da yake cika kasa, sai kaga an keta shari'ar Allah, sai ka yi nasiha. Ba ka ci mutunci ba, nasiha daban, cin zarafi fa daban. Nasiha za ka same shi ne tsakaninka da Allah, tsakaninka da shi, ko a waya ko takarda, ko ka je ka same shi. Amma ka tashi cikin radio ko ka sashi kana ciki, a ba daidai ba ne ba. Ba nasiha ba ke. Nasiha al-ikhlas, kai tsakani da Allah, kar ka bar wani ma ya ji, balle ka kunyata shi. Ai ranka ya daɗe wannan abu da, amma kana kallon ana keta shari'ar Allah saboda ana rabawa da kai, ko kana da abin da kake samu, kai shiru. Wallahi tallahi ba ka cikin wanda ya lazabci jama'ar musulmai. Dama manzon Allah ya ce ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsada laha min hirsil mar'il mala wa sharafa lidinihi. Kana kallo ana keta shari'ar musulunci, ko ana keta addinin Allah, ko ana zaluntar talakawa, kana jinjina ma shugabanka, kuma ka san wannan barna ce, amma kai kana da maslahan da kake samu. Me matsayinka a wajen Allah? Ba za ka taba jin daɗin duk abin da ka san, duk abin da aka nema aka karɓa ba da haƙƙi ba, wallahi tallahi ba za ka ji daɗin shi ba. Allah ke sa ka ji daɗi fa, ba kuɗi zai sa ka ji daɗi ba. Allah ke baka jin daɗi ba mulki ba. Allah ke baka jin daɗi ba sarauta ba komai ba. A'a, duk wayannan suna taimakawa ne a ji daɗin rayuwa, ba su ne jin daɗin rayuwa ba, su ke kawo jin daɗin rayuwa, suna taimakawa ne. Amma ka samu, za ka ji mulki, za ka samu kuɗi, ka hau duk motar da kake so, ka gina duk abin da kake so, ka yi duk abin da kake so, amma ba za ka mallaki kwanciyar hankali ba a cikin zuciyarka. Wallahi sai ka kasa bacci. Saboda Allah madaukakin sarki duk abin da ya ga dama yi yake yi. Zai wahal da kai da kuɗi, zai wahal da kai da mulki, zai bar talaka ya ji daɗi, gashi kuma talaka. Saboda jin daɗin a cikin zuciya take. Wannan kuma zuciyar kai kanka ka san baka mallakar ta sai Allah. Ala wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat ala huwa al qalb. An fahimta? Kowa ya kiyaye kanshi, kowa ya ji tsoron Allah, kowa kada ya rena da abubuwan da yake gani ana keta addinin Allah, shari'ar Allah, kuma kana goyon bayan wanda ke yi din. قال حدثنا إسماعيل بن توبة قال حدثنا زافر بن سليمان عن أبي سنان عن عمرو بن مرة عن عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته المخضرمة بعرفة فقال، منذ الله كان دبس عرفة يتي أتدرون أي يوم هذا؟ Kun san wace rana ce wannan? Wa ayyu shaharin haza, wani wata ne wannan? Wa ayyu baladin haza, wani gari ne wannan? Ma'ana gari dai kasan Makka, rana kuma ranar sallah, wata kuma watan Zulhijja. Alfarma uku kenan suka hadu akan wannan ranar. Qalu hadha baladun haramun wa shahrun haramun wa yawmun haramun. Duk guda uku abin da sun hada wannan. Qala sai ce ala, ku shaurara, wa inna amwalakum wa dima'akum alaikum haramun ka hurmati shaharikum hadha fi baladikum hadha fi yawmikum hadha. Ala, ku shaurara, Babban magana ke tafi fa. In ga ce ala, ma'ana ana jan ka tattaro hankalinka da tunaninka ka ji me za a faɗa maka. Wa inni faratukum alal haudi, ni ne madugunku akan tafkina, ni zan riga ku zuwa wajen tafkina na tanadan muku duk abin da ake buƙata. Wa ukasiru bikum al-umama, na yi alfahari da ku al'umman duniya dukka, saboda lahira manzo Allah zai alfahari da al'ummarsa ta yafi kowa yawan al'umma. Wa rajulun laysa lahu illa kaza, wa rajulun izru fi ali sawadun, sai aka daga mana tarin jama'a, sai manzo Allah ya tsammanin jama'a sa je, aka ce Musa kenan da al'ummarsa, shi kenan yafi kowa jama'a ɗin nan. Sa'an nan bayan haka sai ga abin da yafi wannan girma, aka ce hadhihi ummatuk, wannan ita ce al'ummanka, cikin su akwai 70,000 za a shigar da su aljanna bi ghairi hisab. An fahimta? To wannan hadisi abin da manzo Allah yake faɗa kenan. Wa ukasiru bikumul umama, zan yi alfahari da yawan, amma fala tusawwadu wajhi, kada ku bakanta min fuskata, kada ku sa kunyata ni, kada ku karya min gwiwata, kada ku bar jikina yayi sanyi. Ina alfahari da ku, ga alamomin wajen alwala, in ga ku ina kwato ku ana ƙwace ku hannuna. Kada ku bakanta min fuska, kada ku bakanta min rai, kada ku sa jikina yayi sanyi, kada ku karya min gwiwa, kada ku yi mai duk abin da za ka yi, kada ku bar na ji kunya cikin al'umma mana. Ina cewa al'umma ta ce, al'umma ta ce, ina fisgo ku ana kwata. Ala wa inni mustanqidhun unasan wa mustanqidhun minni unasan, zan ta kwato mutane ana fiskan su ana ƙwace su. Fa aqulu ya rabbi usayhabi, zai na rinka cewa ai al'umma ta ce, sahabba abokaina ne, al'umma ta ce. Fa yaqulu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, ai baka san abin da suka kirkiro bayan ka ba. Ina ma na wannan hadisi? Wane ne farkon wanda zai shiga cikin wannan hadisi? Wani sabon Allah ne farkon wanda zai fara shiga cikin wannan abin? Bid'a. Da duk sabon Allah. Ma'ana in ka kirkiro bid'a kana yi, manzo Allah ce la tusawwidu wajhi, rannan kada ku sa min bakin ciki, kada ku sa min bakir fuska. Manzo Allah ba za ka taba ganin bakar fuska ba har abada insha Allah. Dan kai kace la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaq mansura, ya ce zan zo in ga mutane da alaman alwala al'umma ta ce, ina ɗebo su ana ƙwace su, in ce ya manzo ya Allah ai bai al'umma ta ce, a ce ai baka san abin da suka kirkiro ba bayan ka. Wannan ya kirkiro kaza, wannan ya kirkiro kaza, wannan ya kirkiro kaza, tare da cewa kuma bai halatta su kirkiro wannan ba. Me yake sa ana kirkire kirkire? Larura. To larura kuma ta zo ta kawo dan me? Ba larura kuma. Ba yanzu gashi muna zaune cikin hasken Allah, waye zai ji damuwa, wake cikin duhu? Da rana ta faɗi an shiga duhu, kowa sai ya nemo haske gwargwadon ikon shi. Wannan ya kawo kyandar, wannan a ci balbal, wannan fitar kwai, wannan menene, wannan ya sa kwan fitila, wannan fluorescent, wannan kowa, wannan ya tada inji, kowa gwargwadon ikonsa da karfinsa.
Gwargwadon hasken.
Saboda rayuwa cikin duhu ba zai taba yiwuwa ba. Ko ɗakin ka kake bacci aka ɗauke wuta ka tashi cikin duhu, sai ka nemi tocila ka kunna kafin ka je inda zaka kunna fitila. In ba haka ba, tafiya cikin duhu ba ta yiwuwa, sai ka je ka yi karo da abin da ka fi ƙarfin shi ka fasa shi, ko ka ci karo da abin da fi ƙarfin kafanka ka fasa kafanka, ka jimma kanka ciwo. Balle irin gadaje da kujerun da ake katako ya bushe ya kamar ya abin nan, da kayan tuntube sai kafanka ta fashe, sai ka buge. In ka hadu da abin da ka fi ƙarfin shi, glass ne, kwalba ne, tangaran ne, kofi ne, sai ka fasa shi. In ka hadu da abin da ya fi ƙarfin ka, sai fasa ma kafa. To shi yasa rayuwa cikin duhu ba za ta yi ba, sai haske. In garin Allah ya waye, hasken Allah ya fito, kowa zai je kashe haskensa da hannunsa a lokacin ya zama wauta kuma. Duk wanda ya bar wannan hasken, ga rana ta fito, hasken Allah, Wanda yake na kowa ne kuma zai wadaci kowa kuma dai kowa daidai wa daida. Kowa sai ya je kashe fitilarsa. Duk wanda bai kashe fitilarsa ba a lokacin kuma sai a ce mishi me? Wannan wawa ne, ba shi da hankali ne, ga nefa, ga rana kuma ya bar nefa, ga rana kuma ai kaza, ga rana kuma ai kaza, da ranar suka kuma sai ba haka ba ne ba. To laru mutane an rasa abin da za a yi, wannan ya kirkiro wannan, wannan ya kirkiro wannan. To ga haske na Allah ya sauko, manzon Allah ya zo, kad ja'akum min Allah nurun wa kitabun mubin. Manzon Allah ta hunku da haske, to babu larurar riƙe wata mas'ala kuma sai sunnar ma'aiki. Duk wanda ya ɗauki wani abu kuma ya bar sunnar ma'aiki yana cikin waɗanda za su sa manzon Allah, za su bakanta ran manzon Allah, za su sa manzon Allah ya ci kunya a cikin al'umma. Yana cewa al'umma ta ce, ana cewa ba al'umma ka bace, al'umma ka ce amma ba su bi ka ba, ba al'umma ka bace ba. Ashe bin manzon Allah shine zai sa ka zama al'ummarsa. Ba haka ba ne ba? In ba ka tabbat ya da Abi Lahabin wa tab. Abu Lahabin ya zama al'umma, ya zama na manzon Allah kenan? Ba haka ba ne. An ji abin da ya fada? Wa ukathiru bikum al-umama. Wai mai kenan? Fala tusawwidu wajhi.
Kar ku kunyata.
Ala wa inni mustanqidhun unasan wa mustanqidhun minni unas. Fa aqulu ya rabbi usayhabi, fa yaqulu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا صدقة بن خالد قال حدثنا هشام بن ابن الغاز قال سمعت نافعا يحدث عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف يوم النحر بين الجمرات في الحجة التي حج فيها، أتكن حج منذ الله جاي جاغورنتي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أي يوم هذا؟ قالوا: يوم النحر. فقال: فأي بلد هذا؟ قالوا: هذا بلد الله الحرام. قال: فأي شهر هذا؟ قالوا: شهر الله الحرام. قال: هذا يوم الحج الأكبر صلى الله عليه وسلم. ودماؤكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة هذا البلد في هذا الشهر في هذا اليوم. ثم قال: هل بلغت؟ قالوا: نعم. فطفق النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم اشهد، اللهم اشهد، اللهم اشهد. ثم ودع الناس. Sa'annan ya yi bankwana da mutane. Faqalu hadhihi hajjatul wada. Sahih. An fahimta? Eh? Eh, shi hajjatul wada'i kenan. Ai dama ai gaggawa ke kawo rashin amsa din ko. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.